نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من رانا الخميس 14 ga watan Safar na wannan sabon shekara ta 1448, ci gaba da karatun littafin Talhisu Kitab Aljami'ul Mufid bi bayanin kalmatin tauhid, littafin al-Sheikh Muhsin bin Awad Al-Qalaisi hafizahu Allah ta'ala, littafin mai bayani akan la ilaha illallah. Har yanzu muna cikin bayanin falalar la ilaha illallah a nan duniya, domin za mu ci gaba da jin falalarta a nan duniya da falalarta a wajen mutuwa, a lokacin mutuwa, da kuma falalarta a cikin kabari, da falalarta gobe kiyama. To har yanzu muna cikin bayanin falalarta a nan duniya. Annaha min a'zami asbab al-hidayati liktisab al-akhlaq al-hasana. Annaha ita la ilaha illallah min a'zami asbabi alhidayati, ita ce babban dalilin samun shari'a, liktisabil akhlaqil alhasana, domin samun ɗabi'u na gari. La ilaha illallah babban dalili ce na samar da shari'a da kuma ribatar ɗabi'u na gari. Hadithin Ali bin Abi Talib wanda Imam Muslim ya ruwaito yana nuna haka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo sallar dare yakan yi addu'a buɗe sallah wata ƙunshi tauhidi. A cikinta akwai kalmar tauhidin la ilaha illallah. In ya furta wannan kalma a cikin wannan addu'a ta buɗe sallah, sai ya roƙi Allah shiriya, ya kuma roƙe shi kyawawan ɗabi'u, domin Allah ke ba da wa'annan abubuwa, Allah ke shiryarwa, Allah kuma ke datar da mutum ya zama mai ɗabi'u na gari. To la ilaha illallah babban sababi ce mai samar da wannan. Gashi annabi na cewa a cikin addu'arsa ta buɗe sallah a cikin dare, wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikeen inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Allahumma antal malik la ilaha illa ant. Kaji kalmar tauhidi a cikin wannan addu'a ta buɗe sallar dare. Anta rabbi wa ana abduk, zalamtu nafsi wa atarabtu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an la yaghfiru dhunuba illa ant wahdini li ahsani al akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Wannan shine mahallu shahid. Wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. La ilaha labbaik wa sa'adaik wal khairu kulluhu bi yadayk والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. Wannan tana cikin addu'o'in buɗe sallah na dare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wanda a cikinta akwai roƙon Allah shari'a, kuma a cikinta akwai roƙon Allah kyawawan ɗabi'u da neman tsarin shi daga miyagun ɗabi'u. Da cikin farar la ilaha illallah kalma ce wadda take samar da shari'a da kuma kyawawan ɗabi'u. Inan mai neman shari'a da kyawawan ɗabi'u ya san la ilaha illallah, ya san ma'anarta, ya ƙudurce ma'anar, ya kuma aiwatar da abin ta ƙunsa, ya nisanci yin duk abin da ke warware ta. Domin yadda arwallah take warwarewa, haka la ilaha illallah take warwarewa. Annaha min a'zami asbabil khairi kullihi. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya, ita sanadiyya ce ta dukkan alkhairi. Ma'abuci tauhidi wanda ya san ma'anar la ilaha illallah, ya kudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar, wato ya aiwatar da abin ta kunsa, ya kuma nisanci duk abin da ke warware ta, Allah zai datar da shi da samun dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Annaha min a'zami asbab hifz an-nafs min sharriha wa min sharri ash-shaytani wa sharike. Kuma cikin falalar la ilaha illallah babban sababi ce na tsare rai daga sharrinta da kuma sharrin shedan da sharrin abokan shedan. Kun ga shi yasa annabi ke buɗe hudubobin shi da karatun shi da inna alhamdulillah, saboda a cikinta akwai kalmar tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah. Bayan ya nemi tsarin Allah daga sharrin kanshi, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. To a cikin falalan la ilaha illallah tana kare mutum daga sharrin kanshi, ta kare shi daga sharrin shaidan, da kuma kare shi daga sharrin abokan shaidan. Dubi addu'ar da annabi ke yi cikin addu'o'in shi na safe da yamma, za ka gano wannan ƙarara. Annabi kan ce wani lokaci cikin addu'o'in shi na safe da yamma, Yakan ce Allahumma alimul ghaibi wash shahada fatir as-samawati wal ard, Allahumma alimul ghaibi wash shahada fatir as-samawati wal ard rabb kulli shay wa malikihi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytan wa sharike. La ilaha illallah cikin falalarta tana tsare mutum daga sharrin kanshi, ta tsare shi daga sharrin shaidan, ta tsare shi daga abokan shaidan ko abokan tarayyar shaidan da suke taimakawa, suke taimaka ma shaidan wajen batar da mutane. To sai Allah ya kare mai la ilaha illallah wanda ya san ma'anarta, ya kudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar aikace, ya kuma nisanci duk abin da ke warware ta. Wannan hadisi Tirmidhi da Nasa'i a cikin Sunan Kubra da Ahmad a cikin Musnad suka iya rawaito wannan hadisi. Albani ya inganta shi a cikin Sahiha. Annaha min a'zami asbab ma yujzi'u an qira'atil Qur'an. Cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya, annaha ita la ilaha illallah min a'zamil asbab, tana cikin babban sababi ma yujzi'u an qira'atil Qur'an, wace sababi ce babba da ke zama matsayin Alƙur'ani. La ilaha illallah saboda girmanta da falalarta tana zama matsayin karatun Alƙur'ani a cikin sallah. In aka samu wanda ya kasa haddace komai cikin Ƙur'ani, to sai a koya mashi abin da zai faɗa ya zama matsayin Alƙur'ani a cikin sallah. Da cikin abin da zai faɗa akwai la ilaha illallah. Kamar yadda hadisin Rifa'a ibn Rafi' ya nuna, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce muna zaune cikin masallaci wata rana a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Rifa'a ya ce kawai sai ga wani mutumin ƙauye ya shigo masallaci, sai ya sallah da sauri irin sallar mutanenmu a yau, ba cika ruku'u, ba cika sujada, babu natsuwa a cikin sallah. Nan take gama sallar, Malam Sa'idu kana sallah ba sutura. A'a, ga ginshiki kana sutura da wanda an zaune kuma yaro in yi tafiya ta yawa. Yana gama sallah sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce wa alaika, ya mai masa da sallama a ce ka samu. Kawai sai annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka sake sallah, ba kai sallah ba. Saboda ya sallah ba natsuwa. Da haka annabi ya ce mashi je ka sake sallah. Ya je ya sake, ya dawo, ya yi sallama. Annabi ya karɓa sallama. Ya ce masa har yanzu dai baka yi sallah ba, je ka sake sallah. So biyu ko so uku. Duk annabi na ce mashi ya je ya sake sallah. Ai sai hankalin mutane ya tashi. Suka tsorata. Suka gano sallar da ya yi da sauri babu natsuwa.
Shi yasa annabi ya ce mai tashi ya sake sallah, bai sallah ba. Da sai mutum ya ce, ya Rasulullah, ka koya mani. Ya ce domin ni mutum ne, ina daidai ina kuskure. Annabi ya ce eh haka ne. Sai ya ce masa in ka tashi za ka yi sallah, ka yi arwallah kamar yadda Allah ya umarce ka, sannan ka tashi ka yi sallah. In akwai abu da ka haddace na Alƙur'ani, zai karanta shi a cikin sallar. In ko baka haddace komi ba, sai ka ce ko kuma ka gode ma Allah, ka girmama shi, ka yi hailala, sannan ka yi ruku'u, ka natsu a cikin ruku'u, sannan ka ɗago, ka natsu a tsaye, sannan ka yi sujada, ka natsu a cikin sujadar, sannan ka zauna, ka natsu a zaune tsakanin sujada da sujada, sannan ka tashi zuwa raka'a ta biyu. Don kai sallarka a haka cikin natsuwa, to sallarka ta cika kenan. In ku an samu wani naƙasu, to sallarka ta samu naƙasu. Wannan hadisi Tirmidhi da Annasa'i a cikin Sunan Kubra da waninsu, kamar Ismail bin Ja'far, kamar Ibn Khuzaima, kamar At-Tahawi a cikin Sharhu Mushkil al-Athar, da kuma Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna suka rawaito wannan hadisi. Kuma wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Abi Tirmidhi. Kuma wannan hadisi akan shi ne Albani ya yi littafin shi Sifatu Salatin Nabiyyi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, littafin da a yau kusan ba wani ahlus sunna da bai karanta shi ba. Duk da yanzu ina ta ganin sakaci wajen sallar mutane, kamar yanzu wanda na gani ga wani ya yi sallah ba sitira, wanda a cikin sifar salatin nabi Albani ya kawo hujja ko hujjoji da ke nuna sallah a gaban sitira wajibi ne. Amma sau nawa za mu ga mutum ya shiga masallaci nan yana sallah ba sitira? To balantana rashin natsuwa a cikin sallah, tun da kabbara harama za ta ganin saɓani, muna ɗaga hannu ba yadda annabi ke ɗagawa ba. Kaga wani haka a wani ƙamewa haka, ba ci haka annabi ke yi, a cika wani ƙamewa ba haka. Ka ɗaga hannu kawai dabra da kafaɗa ko dabra da kunne, shi ke Allahu akbar. Wani lokaci ka ɗaga tare da kabbara, wani lokaci kafin kabbara, wani lokaci bayan kabbara. Duk bayanin wannan na cikin sifar salatin nabi. Buɗe addu'a, buɗe sallah, yin isti'aza da basmala a asirce, yin karatu daki-daki, aya-aya, babu haɗa ayoyi. In an kai ƙarshen sura, kafin a yi ruku'u a tsaya sai a ɗan numfasa, ba daga ƙare karatun sura a yi ruku'u ba. Siffar yadda ake aza hannun dama akan na hagu bisa ƙirji, wani lokaci ka yi ƙabdu, wani lokaci ka yi wada'u, natsuwa cikin ruku'u.
Natsuwa bayan an ɗago daga ruku'u, natsuwa cikin sujada, natsuwa ya ɗago daga sujada farko, natsuwa cikin sujada ta biyu. Haka za a yi sallar daki-daki. Amma yanzu mun yi rauni. Da ina tunawa 'yan majalisar na tashan shayi har magana suke yi, suna gane ɗaliban da ke zuwa karatu, don sallah su ma tana da bambancin ta mutane. Ana taɓa jin wani cikin suna cewa ai wani ya cikin ɗaliban makarantar nan, da ganin sallah ce an sani. Dama yanzu don mun rafa shi. To kun ji asalin wannan hadisi, kuma akan shi Albani ya yi littafinsa Sifatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Ganin sakacin da muka ta yi, muka sake maiman karatun Sifatu Salatin Nabiyyi, wannan talhisin. To dole sai an dinga yi wani lokaci ana muraja'a, ana muraja'a. Makar ka zama ɗaya daga cikin gama gari, yadda kowa ke kai ma haka ka yi. Dole ka bambanta da aikinka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, duk wanda ka ga ya kuskure a cikin sallah, kada ka yi shiru, yi mai magana. Ƙwarai. Na taɓa jin wani malami a ƙasar Egypt yana cewa da muka haɗu da Albani, a Sheikh Muhammad Nasir Din Albani, ya ce na ta ƙoƙari in yi sallah kusa da shi, dai in ga sallah aikace, tunda shi ya rubuta sabar salatin nabi. To gashi Allah ya haɗa ni da shi, bari in je in kusance shi, in yi sallah kafaɗa da kafaɗa da shi don in koyi sallah. Ya ko zo ya yi sallah kusa da Albani, sai Albani ya ga yana ta haka yadda mutanenmu da yawa suke yi yanzu. Ashe Albani ya lura, na gama sallah sai ce na kana tahiya kana daga hannu kana saukarwa. Ce wannan ba shine sunna ba. Abinda a sunna, ka natsu ga hannunka, kana motsa shi sannu a hankali. In ba mutum ya sa ido sosai ba, ba zai gano kana motsawa ba. To wannan shine sunna. Wata zo cikin hadisi, sahabin annabi ya siffanta motsa hannun annabi, ya ce yuharrikuha, wani ya ruwaito yushiru biha, wani ya ƙara ya ce wa yuharrikuha. Babu kuma cin karo tsakanin wannan ruwayoyi guda biyu. Abin da zai haɗa su shine za a miƙe ɗan yatsa haka, ana girgi, ana motsa shi kaɗan kaɗan. Da kaga malamai ba su shiru in suka kuskure, kuma shi da ma ya sallar ne kusa da malam don ya ga sallar malam, kuma yana da kuskure malam ya gyara mashi. Ni ma irin wannan ta faru gare ni. Mun yi sallah, na yi sallah kusa da Albani, in ba manta ba 1988, ya zo Jidda, bai da lafiya, ya zo magani ko ganin likita, sai ya sauka gidan surukin shi wanda ya ba shi aure. Shi Albani ya ba wannan mutumin aure. Da duk bayan sallah asuba Albani zai zo ya zauna da mutane a gidan wannan surukin nashi. Za a je a yi sallah kusa da gidan surukin shi. To Allah ya dace da ni na yi zuwa Jidda lokacin da Albani ya zo. Mu taso daga Makka mu zo Jidda don halatta wannan karatu kusan sati guda.
A cikin satin na samu nama Albani tambayoyi guda biyu. Na tambaye shi akan wani mutum da aka ce ma Abubakar Ibnu Abi Maryam, me matsayin shi? Ya ce mani da'if. Saboda a cikin wani littafi da aka ce ma Akhbaru Makka, an ruwaito hadisi mai cewa lokacin da Abdullahi ibn Zubair ya rosa Ka'aba, ya fita wajen Makka shi da mutanen Makka, an je an ɗauko haramar umra, an zo a yi umra. Da muku abin da makaranta cikin Sahih Bukhari, dan Makka bai fita Makka dan ɗauko haramar umra. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ahlu Makka yuhilluna min Makka. Annabi ya ce ‘yan Makka har su za su ɗauki harama daga Makka. To sai ga hadisi a cikin Akhbaru Makka na Alfakihani, in ba manta sunan ba. Kuma sai na ga malaman Saudiya suna ba da fatawa da wannan. Cewa wanda zai umra ya haɗa bainal harami wal hil. Malamai Makka da muke karatu a wurinsu duk sun ba da wannan fatawar, wasu suna ba da wannan fatawar. Kuma sai ga wannan hadisi, amma a cikin isnadin shi akwai Abubakar Ibnu Abi Maryam. Sai na samu dama na tambayi Albani akan wannan mutum, har ya baki na ke da wuya, sai ce da'if. Abu na biyu, mutanen Makka ko ka ce Larabawa suna da ɗabi'ar in an gaida babba ta sumbaci hannun shi. Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka ne, duk wanda ka gaisa da shi, to sai ka sumbanci hannun shi. To na karanta wani hadisi a cikin Riyadus Salihin na sumbanta hannu wanda Albani ya zo a fashi. To amma sai na ga duk 'yan Saudiyan nan da muke zuwa wajen malam tare da su, ga al'adar su suna sumbanta su hannun malami in sun gaishe shi. A suna sumbanta kai, akwai sumbanta hannun amma kai. To sumbanta kan shi Albani ya da'afa. Sai na ga ana ta sumbanta kan malam in an gaishe shi, sai na ga malam bai yi magana ba. To lokacin sai dai irin abin da matasa suke yi na gaggawa wanda gaba na yi nadama. Ƙwarai. Na ce malam, na gani a cikin tahqiqin Riyadus Salihin da kai ka da'afa hadisin sumbantar kai, amma kuma gashi ana sumbantar kai kama ce komai ba. Kaga wannan kurciya ce ta yara, bai kamata a lokacin ni in yi irin ta ba. Ƙwarai. Saboda malam ya shigo cikin mutane, ya baƙunci gari, kuma al'adar mutanen garin haka take, haka suke ma malamansu, kuma malaman suna ganin hakan daidai ne. Da cikin hikimar da'awa bai kamata ya hana su ba nan take. Da ya kamata in gano wannan. Da sai ce malam, na gani a cikin tahqiqin Riyadus Salihin da kai ka ba a hadisin sumbantar kai, amma kuma yanzu gashi ana sumbanta baka ce komai ba. Wallahi na lura malam bai ji daɗi ba. Dan babu hikima, babu hikima, kuma abu ne na yaranta, duk da ni ba yaro ba ne a lokacin, amma na yi abin yaranta. To a shahid, abin da ke so hito muku da shi a nan shine ni ma na ta ƙoƙarin in yi sallah kusa da Albani, kuma Allah ya datar da ni na yi. Ina ta lura da ya yake yi, saboda karatu daban, ɗabbaƙawa kuma daban. In karatu ya haɗu da ɗabbaƙawa ya fi shiga. An karantar da kai, An kuma aiwatar. Abu na biyu, mun taɓa haɗuwa da wani almajirin Albani wanda duk masu sauraron Albani za su san shi. Ana ce mai Abu Laila al-Athari, Ahmad bin Muhammad Abu Laila al-Athari. Shi ne mai rikodi ɗin karatun malam, ya lizimci malam. Ya yi rikodin ɗin dubban kasusuwa. Da shi ma mun yi sallah da shi. Baya wannan kuma. Da su muka yi sallah ni da shi wannan mai yi wa Albani rikodin. Ni da abokina, ni ina daman shi, abokina na hagun shi a cikin harami. Ban manta har yanzu a sama muka yi sallar. To Albani yana da wani ra'ayi wanda da ni ina amfani da shi, cewa idan liman na sallama biyu, in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to kai ma ka juya ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka jira shi sai ya yi ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka juya assalamu alaikum wa rahmatullah. Albani na ganin wannan shi a daidai. Ba ka jira sai liman ya yi sallama biyu ba, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka yi kamar da haka muka ɗabi'anta. Kuma a rayuwarmu ta Saudiya mun lura duk 'yan mazhabar Hanafiya haka suka yi. Duk wanda je Maka zai ga haka. Haka 'yan Pakistan, 'yan India, 'yan Bangladesh, 'yan Kashmir, da ma 'yan ƙasar Turkiya, wanda suna kan mazhabar Hanafiya. In an yi sallah a harami haka suke yi. Liman da ya sallama ta farko sai su sallame, in ya ta biyu su sallame. To Albani yana ganin hakan shi a daidai. Yana kafa hujja da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza sallama fa sallimu. Ilimi ya sallame ku sallame. Yace to tunda haka ne kuma liman yana sallama ɗaya wani lokaci kamar da tabbata a sunna, yana sallama biyu wani lokaci. To don haka in yayi biyu, to da ya ta farko kai ma muka yi ta farko, in ya ta biyu kai ta biyu. Kuna daɗe gaskiya akan wannan. Haka ni ma nake yi. Haddawa ta ƙasan nan. To sai daga baya na ji tsoron ruɗe mutane. To wani lokaci muna sallah da shi a almajirin Albani ne mai yi ma Albani recording, Ahmad Abu Muhammad Abu Lailal Athari. Duk wanda ke sauran kasusuwan Malam Muhammad Nasiru Albani zai ji wannan shi ke kaddamarwa. Wannan shine ƙasar na kaza a zama na kaza da muka yi a wuri kaza tare da malam. Sannan ya ce malam bismillah, sai malam ya ci gaba. Da muka yi sallah tare da shi, sai na ɗabbaka abin da malam ya ce, in liman na sallama biyu, to kai ma mu in yi ta farko ka yi ta farko, in yi ta biyu ka yi ta biyu. Shi ko abokina yana kan fahimtar in liman yana sallama biyu ka tsaya sai ya gama sallama biyu gaba ɗaya. Haka ni da Abu Laila al-Athari, limamin harami na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai muka juya muka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya yi ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, muka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma shi abokina sai da aka kare kamar yadda muka saba sanin shi ya sallama. Sai Abu Laila al-Athari ya ce mashi, dan me ka tsaya sai da Ali mai gama sallama gaba ɗaya, baka sallame sallama farko da shi bayan yayi ta ba?
Sannan ta biyu bayan yayi, sai da biyun gaba ɗaya kai, sai ya gyara mashi. To wannan duka ina gaya maku yadda malaman sunna suke ƙoƙarin gyara wa mutane suka sun yi kuskure. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan aiki, kuma cikin masallaci ne. Wannan mutum ya zo ya sallah babu natsuwa, Annabi ya ce masa ta shiga sake sallah. Sai na ga Malam Sa'idu sai na fila ba sitira, na ce mai gyara ya yi sitira. To haka a Sheikh Rabi' bin Umar al-Madkhali shi ma haka ya ce. Yace wallahi ina damuwa, ya ce kai cikin ɗabi'ata da son sunnata, duk lokacin da ga mutum ya sa sunna sai na mashi gyara. Yana ba da uzuri na cewa mutane suna cewa malam ya cika raddi, malam ya cika raddi. Raddi jama'a ba reni ba ne, kishin addini ne. In an saba ma addinin kuma a bayyane, to kai raddi kuma a bayyane don mutane su gane gaskiya, ba don kana kiyayya ko kana adawa da wanda kai maraddi ba. Wannan shine fahimtar mu. Duk wanda aka yi maraddi, musamman malami ne babba, shikenan sai a ɗora cewa kaza kaza, kun cika raddi, kun cika raddi. Kamar yadda wannan ya yi Baffa Hotoro ya yi raddi ga Guruntum da ya ce ba a rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan bai isa ba, ba dan bai kai ba. Malam Baffa Hotoro ya masa raddi ce a'a, wannan kuskure ne, Annabi bai isa ba, Annabi bai kai a rantsuwa da shi ba. Yadda kace bai ba a rantsuwa da Annabi yayi daidai, amma abin da ka ƙara na cewa ba dan bai isa ba, ba dan bai kai ba, kuskure ne. Wallahi Annabi bai isa ba, wallahi Annabi bai kai a yi rantsuwa da shi ba. To an ƙara wannan sai ga matsalar gwamnan Niger. Gwamnan Niger ya je ya kai ziyara wani gari a wata masarauta, ya yi magana akan Lakurawa. A cikin maganarsa sai yake cewa uwayensu ma da Salatul Fati aka ɗaura aurensu. Da ‘yan uwanmu da dama da suke jingina kansu ga sunna, sai suka manta da aƙidan wata sunna. Mu ahli sunna, Annabi sallallahu alaihi ya bambanta mana yin nasiha tsakanin ga shugabanni da yin nasiha ga gama garin mutane. Don da ya ce addinin nasiha, addinin nasiha ne. Ƙulna liman, sai muka ce gawa ya Rasulullah? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Sai bambanta yadda ake nasiha ga gama garin mutane, yadda ake nasiha ga shugabanni. Gama garin mutane duk wanda ya kuskure kana da maka masa gyara ko da a bayyane, amma shugabanni baya masa gyara a bayyane, su ana asirtawa ne. To Baffa sai magana ya ba gwamnan Niger uzuri cewa jama'a ga fa abin da gwamna yake nufi, duk da ya yi zabarɓari, zabarɓari aka ce abun azabarɓi ko kuma ya ta kun gane. To sai wani na ji ana ce mashi Alkanawi ya zo yana mafa raddi, ‘yan uwanku ahalus sunna in sun yi kuskure ku hau kansu, amma yana ishara zuwa ga gwamnati, su kuma kuna neman wasu uzuri. To bai gane yadda abun yake ba, bai fahimci abun ba.
Da ya fahimci mu'amalar Ahlus sunna da shugabanni, da bai faɗi haka ba. Kuma wani ya ce, Allah gafarta mala, ai malamai shugabanni ne. Sai ce maka eh, shugabanni ne, amma ba masu wuƙa da nama ba. Shugabanni da ake nufi masu wuƙa da nama su ake nufi. Inda yawan malamai raddi a bayyane kuskure ne, da malamai za su rubuta littattafai na raddi ga junansu. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi raddi ga junansu. Abdullah bin Abbas ya raddi ga Umar ibn Khattab da ya nemi hana umra. Ali bin Abi Talib ma ya raddi ga Umar da ya nemi hana umra a cikin ashhurul hajji. Ga misalai nan da yawa. Da kada mu manta inda muke malamai. Ina muku bayanin wannan hadisi na musi'i salatihi, da yadda Albani ke ƙoƙarin aiwatar da wannan hadisi, da yadda ya rubuta littafi akan hadisin, da yadda wani malami da aka ce ma Abu Ishaq al-Huwaini ya ba da labarin haɗuwarsa da Albani, da yadda ya ta ƙoƙarin su yi sallah da Albani, da ni kisa da na baku ta faru a 1988, da kuma wannan almajirin Albani da muka yi sallah da shi. Na yi sallama ta farko da bayan liman ya yi, na yi ta biyu bayan liman ya yi. Abokina ya tsaya sai da aka gama sannan ya yi, amma almajirin Albanin ya masa gyara. Daga nan sai na ɗauko nake ce maku haka Sheikh Rabi' shi ma yake ya ce wallahi ba raddi ga wanda ya saba ma gaskiya ba. Sallah wannan in na ga mutum na yi ba sitira sai na mai magana. To wannan ya bayu zuwa ga cewa ahli sunna suna da kishi idan aka saba ma sunna, aka saba ma aqida, ba su shiru, suna gyara billati hiya ahsan, ta hanya mai kyau. Wannan hadisi yan uwa, sannan kuma yin raddi baya nuna kiyayya. Kai ka ce dan nama malamin ka raddi ko na yi raddi ga ƙungiyarka, ka ɗauki cewa na rena ka ne ko ina gaba da kai, ko su ɗauki cewa kaji yan raddi ba su da aiki sai raddi raddi raddi, kowa bai iya ba sai su. Wallahi ba haka ba ne. Tausayi ne, aiwatar da aikin da annabi ya yi ne. Annabi ya ga kuskure, ya ji kuskure, ya yi gyara. An ce ma annabi, an ce a gaban annabi masha Allah wa shi'ita. Annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, qul masha Allah wahda. Wani ya zo ya sallama, annabi ya ce bi'sa akhul ashirati, tur da mugun mutum. An kama sunan mutane uku. Wata mata ta ce wani da wani da wani sun neme ni aure. Annabi ce shi kan wane bai da kuɗi, talaka ne, kake aure shi. Wani kuma bai aje sandar shi, ko yana yawan tafiya ko yana bugun mata, amma wane ki aure shi, mutumin kirki ne. Da haka kaka ɗauki yin raddi cewa kushewa ne, reni ne ko kusa, musamman kuskuren da aka yi shi a bayyane. Kaka ɗauki wayan kira shi, ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. In dai kuskure zan bayyane, a gyara shi bayyane. Kuma yanzu abin da ke faruwa da yawa, 'yan uwan ma'ada sunna ta lalaɓa ta ibe su. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi wata magana, ka dubi wanda suka ta magana cikin social media. Ba hanya mu bace mu ahlus sunna, mu salafawa, ba hanya mu bace. Shugaba ba a masa raddi Ba a mashi gyara matuƙar musulmi ne a cikin hanya, a cikin social media ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida. Sannan kana nan kana ta magana cikin masallaci da kai ɗalibanka, bai ma san abin da yake yi ba. Ka tusa masu ƙin shugabanci da ƙin shugabanni, ka tusa masu rena shugabanci da shugabanni, wanda wannan zai haifar da zanga-zanga. Kuma ai ya faru, akwai wani malami a Misra, malami ne salafi, ya zo yana raddi ga gwamnatin Turkiya, wanda gwamnatin Turkiya 'yan Ikhwan ne, Muslim Brothers ne. Aka tambayi Fauzan, ya halatta ga malamin da ke wata ƙasa ya yi inkari ga gwamnatin wata ƙasa? Ya ce wannan ba hanyar salafiya ba ce, ba daidai ba ne. Dama mutanen duk ba su san wannan ba, amma suke duba Dokta wane ya yi raddi, Profesa wane ya yi raddi, Malam wane Sheikh ya yi raddi, wanda ba daidai ba ne. Saboda galibin shugabanni ba su san addini ba, galibin shugabanni ba su iya bambanta salafi wanda ke kan manhajin salafiyya da sauran gama garin masu wa'azi, musamman waɗanda suke jingina kansu ga sunna. Sai su ɗauki duk hanyar ku guda ce. To ba daidai ba ne wallahi jama'a, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ban zan zo yi bayani kan wannan matsala nan gaba insha Allah. Wannan dai hadisin shi ya ibe mu akan wannan matsala, shi ya ɗauke mu akan wannan matsala. Wannan hadisi abin da ke nufi, wanda bai iya komi ba a cikin Alkur'ani, bai haddace komi ba a cikin Alkur'ani, to za a koya masa abin da zai yi wanda zai zama matsayin Alkur'ani. Shi ne ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Da haka in yau mutum ya musulunta, muka koya mai Fatiha bai iya ba, ba matsala, sai mu koya mashi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wa'annan kalmomi guda biyar: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. To kaga wannan hadisi ya nuna mana matsayin la ilaha illallah. Kenan la ilaha illallah cikin falalarta tana zama madadin karatun Alkur'ani a cikin sallah. Don wani ma ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, na yi na yi in haddace wani abu na Qur'ani na kasa, har Fatiha ya kasa. Dan bai koya mashi wannan, ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wannan shine madadin karatun Fatiha. Annaha a'zamu asbab muwasati al-marid litakhfif anhu. Kuma cikin falalan la ilaha illallah, ita la ilaha illallah babban sababi ce ta ebe ma mara lafiya raɗaɗin ciwon shi, ebe mashi kewa ta raɗaɗin ciwon shi. Shi ne ma'anar annaha ita la ilaha illallah min a'zami asbab, tana cikin manyan sabubba muwasat al-marid li takhfif an. Mara lafiya yana cikin ciwo, tunatar da shi la ilaha illallah, ka umarce shi ya dinga cewa la ilaha illallah. Da cewa la ilaha illallah zai rage masa raɗaɗin ciwonsa. Kamar yadda Abdullahi ibn al-Hassan ya ce, Abdullahi ibn Ja'far ya je ganin ɗan shi bai da lafiya, ana ce ma ɗan Salihu, sai ya je ganin shi, ya je duba shi, da ya ga ciwo ya yi tsanani, sai ya ce masa, Ce la ilaha illallah alhalimul karim rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ghfir li allahumma arhamni allahumma tajawaz anni allahumma afu anni fa innaka afuwun ghafur. Wannan ya nuna mara lafiya ana tunatar da shi wannan. Wannan ma ya tuna mana wata kissa jama'a mai matuƙar muhimmanci. Muna da wani ɗalibi a nan da shi muke karatu a nan, kuma yana cikin malamanmu a sahaba da suka malami ne kuma headmaster ne, yana cikin headmasters da muka amfana da su a sahaba. Ya tsare mana gaskiya, ya mana aiki. Da ya samu aiki, da ya yi university ya gama, da ya samu aiki sai je Abuja. Ya fara aikin, ban tsammani ya yi watanni. Allah da ikon shi sai suka yi haɗarin mota. Aka kwaso shi aka zo da shi nan, ya yi jinya a nan FMC. Muna zuwa wani lokaci da ɗalibai ganin shi. Sai na ce mashi, ka dinga cewa Allahu Rabbi la sharika lahu. Allahu Rabbi la sharika lahu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke cikin wata damuwa ko yake cikin wani ciwo, in yana cewa Allahu Rabbi la sharika lahu, Allah zai yaye damuwar shi, zai kuma warkar da ciwon shi. Haka na karanta wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, kuma ina yawan gaya ma mara lafiya wannan Allahu Rabbi la sharika lahu. Iyali na, diyana, abokaina, almajirai, duk ina yawan gaya musu a dinga cewa Allahu Rabbi la sharika lahu duk lokacin da ake cikin wata damuwa ko ake cikin wata jinya. To ba abin da ya bani shawa da wannan ɗalibin. Na je ta rana ganin shi, kusan ce ganin ƙarshe. Sai ce mani, malam, na fa lura da kalmar nan da addu'a nan da ka gaya mani tana ƙunshe da kashe-kashen tauhidi gaba ɗayansu. Wallahi jama'a, hankali na bai koma ga cewa wannan kalma tana ƙunshe da wannan addu'a tana ƙunshe da kashe-kashen tauhidi ba, wallahi sai ta bakin shi. Ɗalibi ya karanta da malami. Kamar abin da muka yi, akwai wani malaminmu ɗan Pakistan a Sultan Abubakar College, Sokoto. Na ya karatu a can, to sai mota, sai zama ni ke koya mashi motar. Sai wani malami ɗan Indiya, shi ma malaminmu ne, ana ce mai Hilal. Sai ya gani yana koya malamin mota, sai ya ce sirta mu'allimin mu'allimik, ka zama malamin malaminka. To haka ɗalibin nan ya zama malami na a wannan hadisi. Wallahi ban hararo wannan ma'anar ba. Ya ce malam, addu'an nan na fahimci ta ƙunshi kasan tauhidi gaba ɗai. Allahu rabbi la sharika la. Kaga Allahu uluhiyya, rabbi kafin wannan Allahu rabbi, kaga shi a uluhiyya a lokaci ɗaya kuma asma wa sifat, rabbi rububiyya, sannan la sharika lahu kuma rububiyya uluhiyya. To ban tsammanin mutumin ya wuce ran nan, wallahu a'lam, Allah ya mashi rasuwa. Gidan shi na nan kusa, gidan su na nan, ni sunan shi na mance, Aminu, sunan shi Aminu Suleiman. Gidan su na nan cikin kwararon lungun malamai, kusa da abin nan Angola, Mai tsire, gidansu na nan. To wannan babin ko wannan falalar ta tuna mani da wannan kissa, cewa la ilaha illallah cikin falalarta tana sauƙaƙa ma marar lafiya jinyar shi. Kaga wannan ɗalibi yana cikin wannan jinya ya fahimci tauhidi, wanda ina roƙon Allah ya gafarta mashi ya ji kanshi, mu ma ya kashe ba kan tauhidi bisa ga wannan kalma ta la ilaha illallah. Kamar yadda wannan sahabi ya je wajen ɗan shi, sai ya tuna mashi da la ilaha illallah, ya ce mashi ka ce la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi, subhana rabbi, subhana rabbil arshil azim, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, allahumma ighfir li, allahumma arhamni, allahumma tajawaz anni, allahumma afu anni, fa innaka afuwun ghafur. أنها من أعظم أسباب ثبات الخير إلى يوم القيامة. أنها كما لا إله إلا الله cikin falalarta ita ce babban sababi na tabbata akan alkhairi har tashin alkiyama. Inda ka fahimci la ilaha illallah, ka san ma'anarta, ka kudurce ma'anar, ka aiwatar da ita a aikace, ka guji duk abin da ke warware ta, to za ka tabbata akan alkhairi har alkiyama ta tsaya. Don hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abin da yake buɗe sallah da shi cikin sallar dare. Sai ya gaya mata wannan addu'a wanda muke yi ta kafaratul majlis: subhanaka allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa annaha min asbab as-salam ala kulli malakin muqarrabin wa nabiyyin mursalin wa abdin salihin fi samai wal ard. Annaha, kuma ita la ilaha illallah cikin falalarta a nan duniya, min asbabis salam, tana cikin sabubban samun salama, samun tsira, ko kuma yin sallama, tana zama dalilin yin sallama ala kulli malakin, ga kowane mala'ika, muqarrabin, wanda ke da kusanci ga Allah, wa nabiyyin mursalin, da duk wani annabi da Allah ya aiko, wa abdin salihin, da duk wani bawa salihi, fis sama'i wal ard, a cikin sama da ƙasa. La ilaha illallah tana zama sanadin kayi sallama ga duk mala'ikun da ke sama, kayi sallama ga duk annaba da manzanni da Allah ya aiko, kayi sallama ga duk wani mutumin kirki. Hadithin Abdullahi bin Mas'ud da hadithin Abdullahi bin Umar ne duk sun nuna haka. Annabi ya koya masa bai tahiyya: at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Annabi ce in kace assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kai sallama ga duk malakun da asama, kai sallama ga annaba da manzanni duka, kai sallama ga duk wani mutum salihi. Kaga a cikin ta akwai la ilaha illallah, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi. Me ke biya baya? Ashhadu an la ilaha illallah. To cikin falalan la ilaha illallah a duniya, tana zama sanadiyar kayi sallama ga duk halittun Allah managarta, mala'iku a sama, annaba da manzanni da sauran duk salihan bayin Allah. Annaha, kuma ita la ilaha illallah, min ahabbil kalami ila Allah ta'ala, ila Allah azza wa jalla, tana cikin kalmomin da Allah ya fi so. La ilaha illallah tana cikin kalmomin da Allah ya fi so, duk cikin kalmomin da ake yi, kamar da hadisin Samura ibn Jundub ya nuna. Annaha min asbabil kalami alladhi istafahu Allah azza wa jalla. Kuma ita la ilaha illallah cikin falalatta tana cikin maganganun da Allah ya zaba. Allah ya zabi la ilaha illallah, kamar da Allah ke zabar wasu daga cikin mala'iku, yake zabar wasu cikin annabawa da manzanni, haka cikin maganganu ya zaɓi la ilaha illallah, kamar da hadithin Abu Sa'id da Abu Huraira ya nuna. Annaha min asbabil min khairil kalam. Kuma ita la ilaha illallah tana cikin mafificiyar magana, mafi alkhairin magana la ilaha illallah, kamar da hadisi Abu Hurairah ma ya nuna annaha min afdalil kalam. Kuma ita la ilaha illallah tana cikin manya manyan maganganu da suke falala a wajen Allah. Annaha min afdalil dhikri fi afdali ayyamid dunya. Sannan la ilaha illallah a cikin kwanakin da suka fi duk kwanakin duniya fifiko, faɗinta a cikin wa'annan kwanaki ya fi fifiko. Kun san fiyayyun kwanakin duniya su ne ayyamu ashir zulhijja, wanda su ne fiyayyun kwanakin duniya, kwana 10 farkon watan zulhijja. To abin da za a faɗa a cikinsu wanda ba sama da shi shine la ilaha illallah. Kamar da annabi ya ce, ke ya abin da faɗa ni da annaba suka gabace ni ranar Arfa ita ce la ilaha illallah. Annaha min afdali dhikri layli ma'a nahari wa dhikri nahari ma'a layli. Kuma ita la ilaha illallah ita ce mafificiyar zikirin dare tare da zikirin yini, ita ce mafificin zikirin yini tare da dare. Da duk zikirin da za ka yi ba sama da la ilaha illallah safe da yamma. Ai shi yasa ya zo cikin hadisi ingantacce, annabi ya umarce mu da safe mu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Da maraice mu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wani zikiri da zaka yi na safe da yamma ba sama da la ilaha illallah. Faɗin la ilaha illallah yana sama da duk wani zikiri. Annaha min aisari wa afdal zikiri. Kuma ita la ilaha illallah ita ce mafi sauƙin, mafi falalar zikiri. A sauƙi ba kamarta, a falala ba kamarta. Kamar da hadisin Aisha binti Sa'ad bin Abi Waqqas ya nuna annaha min afdali wa a'zami alkhairi alladhi yata'allamahu al-abdu wa yatasaddaqu bihi wa yusaddiquhu Allah. Annaha kuma ita la ilaha illallah cikin falalarta a nan duniya min afdali wa a'zami alkhairi, tafi falala, tafi dukkanin wani alkhairi alladhi yata'allamahu al-abdu, wanda ba zai koya, wa yatasaddaqu wa yusaddiquhu Allah, kuma Allah ya gaskata shi. Ba abin da zaka koya kuma Allah ya gaskata ka da cewa kayi daidai kamar la ilaha illallah. Don wani ya zo ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mashi abin da yafi, zikirin da yafi, sai annabi ya koya mashi wannan zikiri: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annaha min afdal a'mali al-yawmi wal laylati allati tartaqi bi ahliha ala al-manazili wa arfa'iha, a'la al-manazili wa arfa'iha. Kuma la ilaha illallah ita ce mafificin aiki na yini da dare wanda ke ɗaga ma'abutanta ya kai su matsayi babba. Annaha min arjal a'mal. Kuma cikin falalar la ilaha illallah ita ce fatar da ake samun biyan buƙata da ita. Ba abin da ake fatar samun tsira da yin shi ko da faɗar shi irin la ilaha illallah. Annaha thamaratu jami'i al'amal salihah. Kuma la ilaha illallah ita ce amfanin ayyuka na gari. Kuma muka faɗi a baya, komai ƙarancin aiki inda an gina shi akan tauhidi, an gina shi akan kalmar tauhidi la ilaha illallah, to aikin zai yi albarka. Dan shi ita ce amfanin kowane aiki na gari. Annaha min ta'amil mu'minina fi zamanin Dajjal.
Hatta hina la yakunu ta'am. Wannan ita ce falala ta ƙarshe cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya. Annaha, ita la ilaha illallah, min ta'amil mu'minina, abincin mu'mine ce. Akwai randa la ilaha illallah za ta kosar da kai. Wallahi malam, za a yi lokacin da babu abinci a duniya. La ilaha illallah ita ce abincin. Sai ka faɗe ta sai ka ƙoshi. Wannan zai faru ne fi zamanin Dajjal, a lokacin da Dujjal zai bayyana. Hina la yakunu ta'amun, a lokacin za a wayi gari babu abinci. Yasa annabi ke ta umarnin mu da mu nemi tsarin Allah daga fitinar Dujjal. Cikin fitinnun shi, muminai wanda suka yi imani suka guje mashi don kada ya batar da su, sai sun waye gari ba su da abinci. Abin da za a ci sai an waye gari babu shi a lokacin Dujjal. Aisha radiyallahu anha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to me abinci ya za su yi, me za su ci kenan a zamanin shi? Yace la ilaha illallah. Wallahi tallahi mala, la ilaha illallah za ta zama musu abinci. Aisha ta ce Allah ya kara mata yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wahalar da za a ji a lokacin bayyanar Dujal. Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wace hanya za a iya samun sauƙi? Yace mutumin da ke da bawa mai kuzari wanda zai dinga neman mashi ruwa, ruwan sha, sai sun yi wahala. Wanda zai samu gatanci a lokacin shine wanda ke da bawa mai kuzari wanda zai fita zuwa neman mashi ruwan sha kawai, ba wai abinci ba, ruwan sha kadai. To wannan mutumin shine mai gatanci, shi ke da alkhairi a lokacin, har yana da wanda zai je nemo masa ruwan sha. Ya ce wa amma ta'amu falaisa, annabi ce abinci kam babu shi. Sai sahabbai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ma ta'amul mu'minina yawma idhin? Ya rasulullah, me abincin mu'mini a ran nan, tunda ba komi, ba abinci, ya suke rayuwa, me za su ci, me suke ci? Qal, sai manzo Allah ce at-tasbihu wat-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu. Shine abincin: tasbihi, takbiri, tahmidi, tahlili. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shine abincin. In ka faɗe shi sai ka koshi. Aisha ta ce, ya Rasulullah, to a lokacin ina Larabawa suke? Larabawa suna ina lokacin? Ta ce ‘yan kaɗan ne ƙwarai cikin cokali ta bakin Bahaushe. Sai annabi ya ce al'arabu yawma idhin qalil. Laraba a lokacin ‘yan kaɗan ne. To kaje la ilaha illallah cikin falalarta a nan duniya za ta zama ma mumini abinci. Lokacin da babu abinci a zamanin Dujal. Hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi da Abu Ya'la da Al-Haythami, kuma rijaluhu rijalu sahih, kuma Albani ya inganta hadisin a cikin silsila. Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.